Tsakanin shinkafan kuskus, makaroni da sauransu, wane ne wanda za a iya cewa kamar shi ne mutane suka yi sai musamman wannan lokacin da muke ciki, lokacin da azumi yake bisa lokacin shi?
Eh to, wallahi dai abin da an kai da sai dai cikin su shi dai shinkafa, kowa sai ita dai shinkafa kamar ita ce ta zan wani regar hakan ga kaya wanda na farilla wanda su dole na sai an yi aiki da su. Su da su maka dukkan su alhamdulillah duk ana sayan su. Eh, duka ana sayan su dai na kaya, tunda dai abinci ne ke damun mutane. Mai gida inda mai gida shi ke shi dai abinci ne ke damu shi. Eh, shi wanga sukari ɗan abu na lokaci na harkar yanayi na da azumi da ya zo ko da kaya ne na rayuwa wanda duka ana rayuwa da su, amma ba kamar harkar shinkafa da maka ba. Ita maka abu ce wadda ta zan kowane lokaci ana amfani da su, tunda malam dole sai ka ci.
Tabbas.
Eh, amma sukari bai zama dole ba. Lokaci na da ya zan na azumi da ya zo kawai idan lokaci wuce shi. Eh.
To sai mu ce kamar an yi la'akari da yanayin kasuwanci, ana iya cewa mu'amalar ku da wa tafi ƙarfi, da waɗanda suke zuwa su sayi domin su saida ko kuma da waɗanda suke zuwa su sayi guda guda, kamar ina ne tafi ƙarfi?
To wallahi mu'amala alhamdulillah, mu jama'a duka muna da mu'amala da su. Eh, muna godiya ga jama'a da suke zakuwa suna saye. Ba mu ce ga wanga ko wanga, kowa yana shigowa saye gwargwadon ƙarfin shi. Eh.
Na san cewa duk yanda aka yi, musamman da kuka bayyana shinkafa a matsayin wani abu wanda kamar aka saye ko kuma ake zuwa saboda wannan halin da muke ciki na kowa babban matsalar shi shine ciki. Dama shine wani dama ciki wani abu ne wanda dole a girmama shi kuma dole a bashi haƙƙin shi. To kenan dole sai ya kasance ita wannan abin da ya kasance ana saye da yawa, to akwai ta kala kala ko kuma ta wurare daban-daban. Yaya matakin kala kalan wannan shinkafa yake?
Eh to, matakin kala kala ga ta nan shinkafa mai kyau 5%, 25% ga ta nan kana gani dai iri iri. Nan ga ta nan shinkafa ta kai wajen kala, ta kai kala biyar ma, ko da yake sauran babu su nan. Eh, sauran suna taushe da kaya. Kana ganin ga watan da ake mu Devant, wannan ita Musulma Udunusa da wannan bule da ita dai ce shinkafa wadda mutane suka yi da su wadda ba ta da matsala ko kaɗan. Shinkafa ce mai kyau wadda da ka ɗauka ka zuba shi kenan sai tukunya. Kowa ya santa duka Nijar gaba ɗaya babu shinkafa wadda ta kai mata babu. Eh.
To in muka yi la'akari da kamar yadda kuka bayyana saye-saye da mutane suke zuwa da kuma kala-kalar shinkafa, sai mu ga cewa kamar kuna nufin kenan ita wannan shinkafa ita ta samun karɓuwa a idanun mutane.
Ita ta fi samun karɓuwa akan kowa tunda ita ce ta fi kowace shinkafa kyawu.
Ina maganar shinkafa da ake magana cewa a ƙasar Nijar ma ana ƙirƙiro shinkafa?
Eh to, lalle ƙasar Nijar ana ƙirƙiro shinkafa, amma saboda Allah in shinkafar da aka ƙirƙirawa ta malam ba za ta iya riƙe mu ba. Saboda shi yasa dole muna godiya da Allah da yasa wannan shinkafa ta ƙasa sai waje muke samun ta, da in ba da ita ba ina muka iya noman da muke ci da kanmu ba mu iya muna.
To Alhaji,
Ai yi shekaru da suka wuce wani lokaci ana tunkara matsaloli na abinci na yuwa, kuma ana noma lokacin nan, lokacin mutane ba su samu gane ba, ba mu samu maye-maye mutane ba wanda suke taya ƙasa sai waje suna kumandin shinkafa. Amma alhamdulillah tun da muka same su wannan shugabannin na 'yan kasuwa, Allah saka musu da alheri. Tun da an ka same su matsala ta yuwa na abinci ta ƙare. An yi zamanin gashi kana da kuɗi kana neman abinci babu shi. Eh, kana neman abinci babu shi. Amma yau alhamdulillah sai dai ka ce baka da kuɗi, amma baka ce ya kara shinkafa da za ka sayi. Wannan lokaci mun san da shi ayi shi shekarar conjecture da wani shekaru da dama, lokacin da ba mu da 'yan kasuwa masu ƙarfi kenan. Alhamdulillah wannan 'yan kasuwa Allah ya saka musu da alheri. Su ma wasu mutane na da kai yaƙi a cikin ƙasa ƙwarai da gaske da ya kamata gwamnati wannan mutane 'yan kasuwa nan manya ta mutunta su, dan mutane na wanda suna yaƙi fa, wallahi suna yaƙi. Tunda mun sani da wayo na san lokacin da nan sai a nemi abinci gashi babu, ga kada kuɗi muru-muru babu abinci. Amma tun da mutane sun fara kumandin kaya shinkafa patata tubarkallahu ga ta nan ko ina matsala ta kare, sai dai ka ce baka da kuɗi amma baka ce ka lalabi shinkafa babu. Kenan shinkafa ita ce abinci wanda a babba abinci wanda Allah ya sa ya kore mutane yiwuwa a cikin ƙasa. Eh, ai ka gani ga ta nan nafi, ga ta nan ko ina shinkafa tubarkallahu. Yawan da an ce maka babu shinkafa nan kaji ko da duk matsala. Ka ga noman da muke na hatsi bai isa ina noma yanzu alhamdulillah da sai dai a ce alhamdulillah sai a hankali.
Sai gani ga ruwa ga ruwa, ni ina noma na haci, gona abin da aka gare ni gona biyar a garan na haci, kuma duka ina noman su. Sai gani da kyat ka samu da mai 50, amma nan noman nake kaga bai wuce bakin cin abinci na ba. Bai wuce bakin cin abinci na ba, balle a ce in saida. Dan saboda noma ba yanzu ba shi nan ga yadda kamata da ake samu. Eh.
To in muka koma ɓangaren kasancewar kamar duka wani abinci ne wanda ake nomawa da ƙasa, kuma sai muka ganewa Niger kamar an ce tana da faɗin ƙasa a wadace, to ko menene za a iya cewa shine yasa kamar ake ganin babu wadataccen ƙarfin da zai sa wannan abincin da ake noma a Niger ya ishi ƙasar Niger?
To wallahi wannan kuma wannan sai a tambayi shugabanni, su ne ya kamata su sa hannun su ga wannan, tunda dai duka duniya malam ƙasa abin da yake ci da ƙasa gaba shine noma. Eh, wannan san da shi insha Allah.
Kuna da wata shawara da kuke tunanin ya kamata a ce magabata sun yi amfani da ita da su kansu 'yan kasuwa?
To shawarar da ya kamata su yi amfani da ita dai shine babu abin da za a yi kamata mu tunkara mu samu hankali shine kamar noma. Eh, noma da kiyo, abin da duk duniya wannan su ne ke ka ci gaba bisa harkar ƙasa. Eh.
To in ya zamto cewa wannan shinkafa da duk sauran kuskus da makaroni suna hitowa ne daga ƙasashe ba daga Nijar ba, kenan dole akwai ƙasashen da suke hitowa daga can. Ko kuna da labarin daga wane ƙasashe ne mafi yawancin abincin suke zuwa?
Eh, to lalle saura dai ga ta nan, saura shinkafa, saura Pakistani ce, saura Indian duka. Sau suna hirotuwa daga can. Eh, kuma sai in ce maka ma na dole kaya ƙasashe shinkafa ne su hito ƙasar waje, dole na wannan. Tunda mu ba mu iya tsaya mu yi aikin da yake ici da mu. Ko kusa in ce in ba mu da halin ne ko koya ne dai wannan sai a hankali. Eh, Allah shine masani.
Ku kuke yo oda su ko kuma a'a wasu suke yo oda kuna amsa?
Eh, a'a, wanga kaya mu ba muke odar su ba, muna da mayya wanda suke odar su. Eh, muna da manyan mu suke odar su na irin su ita su Udinusa. Eh, eh.
Sai mu ce me kuke ji daga bakunan su game da halin tahiya, tunda in ya kasance za a ɗauko kaya daga nesa akwai ɗan tsanani wurin shigowa wasu lokuta ta hanyar fatanti da makamantansu direbobi.
To wallahi halin tahiya saboda Allah, halin tahiya mu kiran da muke yi bisa gwamnati wannan, bisa halin tahiyar da 'yan kasuwa shugabanninmu suke yi, ya kamata ya zan ana tausaya musu wajen wani duk wannan wani menene dai ya zan dai ana kama musu da ya kamata, don saboda aka duba na fi'u ka gani mutane na ma wannan mayaka, sai a ce mayaka cikin ƙasa wanda suna kama ma gwamnati matuƙa. Tunda malam duk wanda zai kawo abinci a cikin ƙasa, to wannan babu mayaƙi kamar shi wanda gwamnati ya kamata ta mutunta shi kuma ta kula da shi. Eh, babu kamar shi. Tunda yau gwamnati da kanshi an ce babu abinci a cikin ƙasar shi, ai babu tashi hankali ka wannan. Yau ka an ce gidanka babu abinci, sai ga hankalinka na kwantawa. To ka gani gwamnati uban kowa ne, shi baba na ga kowa da kowa, dan haka shi iya ji yau mutanen ƙasar shi ba su da abinci, suna cikin matsala, hankalin shi na tashi matuƙa.
Akwai hayaniya.
Idan ka san cikin gidanka in babu abincin da ka budo cikin gidanka hankalinka zai tashi, haka ne gwamnati hankalin shi zai tashi. Ai dan haka Allah ya ce shugabanni kar mu zage su, kuma kar mu yi musu lala addu'a, mu yi musu addu'a ta alheri. Eh, dan saboda mutane na da kamar uwayenmu ne. Kenan yanzu in kai ma babbanka ko kai mahaifinka addu'a ya lalace, wani lalace ba kai ba ne ka lalace.
Har ma da danginka.
Eh, to ka gani.
Idan muka yi la'akari da kasancewar Nijar ƙasar musulunci kuma azumin watan Ramadan yana zuwa, shin akwai wani abu wanda su wa'innan kamfanonin suka yi wanda ake tunanin cewa za a ƙara sauƙaƙe ma talaka don ya samu rahusa?
Eh, ƙwarai da gaske. Ni da nan etablissement Roti kaf gaba ɗaya duka mun rage kaya kaf. Eh, duka kayan mun rage, mun ɗauki riba kaɗan. Eh, don saboda albarka wannan wata azumi. Eh, don saboda ta albarka ta hi komi. Eh, duka komi da komi mun sa promotion yanzu, mun rarrage komi da komi yanzu, mu dai mun rage. Alhamdulillah.
In muka yi la'akari da mu'amalan ku da 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa su sayi ko kuma waɗanda suke zuwa guda-guda, me suke nuna muku game da tsadar kayan ta la'akari da ƙuncin hannu?
To wallahi game da tsarin kaya 'yan kasuwa ba su cewa komi, mutane masu saye kiliyan su suna godiya, mu dai nan suna nuna mana godiya, alhamdulillah. Kayan mu suna da sauƙi nan, muna ji suna cewa babu inda suke samun sauƙin kaya kamar nan.
Akwai kenan wani tanadi da kuka yi wanda bayan kahin azumin nan da kuke ragewa, to ko cikin azumin za ku ci gaba da ragewa bayan ragewar da kuka yi a baya bayan kasuwanci?
Yanayi dai yanzu a cikin wannan lokaci, alhamdulillah, suna cikin yanayi na alheri. Saboda mi? Saboda gwamnati dai alhamdulillah sukari, madara, mai, duka wannan abubuwa duka ta rage musu farashi wajen duwan. Kenan sai mu ce mun gode. Mu haka na muke so ga shugabanni, ko sai abin da za su yi muna mu ji daɗi ma mu yi musu godiya kuma mu yi musu addu'a bisa abin da suke. Wannan shi yake kawo alheri. Da haka ka gani yanzu mutane mu ma mun rarrage musu. Ka gani kowa san mai dai yanzu mai ya rage, sukari ma ya rage. Bara an sai sukari har jika 35 ana fiɗa shi ruwa ga jallo. To bana ko alhamdulillah gashi nan partout. Bana lalle muna zaton cewar insha Allah sukari, muna zaton cewar Allah yarda ba za a samu matsala ba wajen harkar sukari. Eh.
Shi ma kamar yana daga cikin abubuwan da kuke tunanin cewa za ku ƙara rage ma farashi ko kuma zai tsaya da farashin shi?
Duka deja mun ma rage mishi ne, tunda dole na rage dama daga gwamnati take. In gwamnati ya rage ma kaya, ɗan kasuwa dole ya rage. Dama ɗan kasuwa shi bai da haƙuri. Sartu da ya ga kasuwa ta yi tsayi kaɗan, sai ka shina ta tashi a ganin kamar an ga koko ya tsada ko min, sai ga gaban za akwai masu maka da kayan sosai da 'yan kasuwa wanda suka matsu. Kenan ka gani shi ɗan kasuwa wani mutum ne can daban wanda shi mai gaugawa ne. Kenan inda duk gwamnati ya rage ma kaya, da ya rage ma kaya don kaya su sauƙi babu hashi kawai, wannan ya zama dole dole na za ka rage ma.
Me kuka karanta daga cikin su kayayyakin, musamman dangin su madara da sauransu, game da mu'amalar saye su, wanne ne kuke ganin kamar mutane sun hi mai da hankali wurin saye musamman a wannan lokaci na azumi?
To shi dai abin da mutane sun kai mai da hankali shine shinkafa, ka gani madara, ka gani irin su mai nan, su maka wannan, tunda su ne abinci dole ne. Yanzu a wannan lokacin da muke da lokacin azumi na kuma sai a sa da sukari. Eh.
Yaya kalolin madarar ku suke a nan? Su ma kamar kala-kala ne na kamar yadda kowace madara take kasancewa?
Eh, to lalle kala kala, eh, muna da madara kala kala. Akwai Green Tumutan, akwai ta sako wannan dan 25 kilo, kuma akwai wanga, akwai san garam wannan, akwai dai san sankanta garam wanga Lakstar, wannan Lakstar madara ta kirki wanda kowa ya san da ita. Eh, wanda ita dai ce yanzu ita ce.
Na gari kenan.
Eh, wanda ita dai ce yanzu ita ce dai madara ta ɗaya wadda babu madara kamar ta.
Na gari kenan.
Eh, ita kuma wajen aunawa kaga wajen kaɗa da masu yawur da menene, wannan garantin mutakin na ita ko babu warinta.
To kasancewa abubuwan sun zama kala-kala daban-daban, to sai ya kasance akwai kamfanoni da da babu kuma yanzu suka ƙara ɓulla. Shin ko kun sami irin wannan abin a cikin wasu daga cikin kayan da kuka zana yanzu?
Eh, to lalle duka akwai kamfanoni ƙwarai da gaske, amma ka san kowa yana zaɓa kaya qualité ne, sai ka dibi kaya wanda aka qualité wanda ba su da matsala ga mutane, sai ka zo kana sai wannan. Shine da haka ne shine kaya ka gani kaya na ga sunan su ne wannan etablissement Udi Nusa an su dai ne kaya nan wanda babu kamar su. Eh.
Babu wani ƙorafi ko rashin fahimtar juna da ake samu tsakanin 'yan kasuwa masu zuwa saye ko kuma masu sayen guda-guda a cikin yanayin mu'amala?
To wallahi alhamdulillah, wannan dai mu dai ba mu da shi, tunda dama ni ke kawo rigima dama shi ne tsadar kaya, wani lokaci a yi ta jayayya. To inda zan babu tsadar kaya akwai wani jayayya ne? Bai babu wani jayayya ko.
Kasancewar lokaci na tafiya, me za ku ce ma al'umma game da sauƙin azumin watan Ramadan?
Eh, to abin da za mu ce ma al'umma dai muna kira gare su bisa ga kayayyaki duka ga su nan. Muna kira ga mutane, ya kamata mutane 'yan kasuwa mu kuma dukan mu mu tausaya ma mutane saboda albarkacin azumi mu sauƙaƙa. Kiran da nake ga jama'a kuma ina fatan mu duka ƙasar mu Nijar gaba ɗaya, Ubangiji Allah shi ba mu alherin da kowa zai taimaka ma gidan shi. Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Shi dai ne wani abu.
To Alhaji, sai mu ce gidan TV mai albarka yana godiya da wannan tarbe da kuka yi musu na gudunmawa.
Eh, fata na kenan. To, Hazar
Mun gode.
Na gode, an gaishe.